Idan dukansu masu rauni ne, to kai sallah irin tasu, kar ka sa irin taka a ciki. Idan tsaka-tsaki ne, akwai waɗansu, akwai waɗansu, to ka fi fifita wanda suka fi raunin, kar ka yi la'akari da majority, ba magana waqtadi bi ad'afihi. Idan tsohon cikin su mutum ɗaya ne, shi zaka rinka la'akari. Ana fahimta? Idan mace tana baya a cikin su, ba ita ma tana da rauni ba? Ita ma tana da haƙƙi, shine ad'afihi. Wannan shine zaka gane daga yanayin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya saba tsawaita sallar asuba, amma wata rana saboda wata mata ɗanta yana ta kuka a baya, sai ya yi amfani da wannan abun da ya koyar ɗin. Ka ji tausayin mai raunin cikinsu, sai ya ji tausayin wannan matar da ɗanta yake ta kuka, ba za ta taɓa samun nutsuwa ba, kuma ita ma tana son jam'i ta zo. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wal asri a sallar asuba. Kai mutane suna jin sanyi, ana ruwa, wani dattijin yana ta kaki, yana jin fitsari, da ƙyar ya fito sallah, baya so a ce ya yi shekara 70, 80 yana sallah, yau a ce bai fito ba, ya fito, kai kuma ka ɗebo yasin, kuma kana so sai ka gama. Wani yasin kuma ga dattijo a gefe. Ai yasin ɗinka shine ka sallame shi kawai. Wal adiyati rabaha. Ka samu ka yi ka gama, ka sallami irin waɗannan mutanen, sai ka samu lada a wurin Allah. In kana so daga bayan an gama sai ka yi ta tilawarka. Ina fata ana fahimta da kyau. Sannan kuma idan kuma matasa ne a bayanka masu ƙarfi, masu jini a jika, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama an fito da mutane masu jini a jika, ana maganar tafiya yaƙi ne ma, amma a sallar magariba sai da yi suratul Araf gaba ɗaya. Kaga har ishara ta shigo ana yi ai, saboda wannan sun fito da gaske za a je aiki ne, to sai a ɗan jijjiga su tun daga nan. An fahimta? Wannan shine fiqhun sallah. Waqtadi bi ad'afihi. Ku riƙa lura, Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan yayi la'akari da shekarunsa ne, shi yasa ya gaya masa wannan. Inda dattijo yake naɗawa ba bukatan sai an gaya masa haka, amma matashi ne ɗan shekara 17 za a ja naɗa shi liman, ka san dole sai an ja masa kunne. Shi yasa ƴan kwamitin masallaci ku kula da limamin ku, wallahi irin matasan nan ku gaya masa, kuna zuwa ku buɗe wannan hadisi ku ce ga ta malam waqtadi bi ad'afihim. Kuma a cikin mu ƴan kwamiti da sauran mutane masu zuwa sallar nan akwai irin su wane, akwai irin su wane. Mutum yana fara zuwa baka ce waqtadi bi ad'afihim, malam a fassara mana wannan hadisi, in ya fassara ayi aiki da shi. Don na san irin kuma matasa ƴan suratul Baqara ne. Yawwa, ku riƙa kulawa da irin wannan don Allah. In ka ɗauka kai kana ta tunani ka ji daɗin ƙira'a kana ta yi kana a su kuma yanzu duk ƙira'an ba daɗin ta suke ji ba, suna so su ga an sunkuya ne, a yi ruku'u a yi sujada. Ina fata an fahimta. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattakhid mu'adhdhinan la ya'kulu ala adhanihi ajra. Sannan ka riƙi ladanin da baya tambayar a biya shi akan ladancinsa. Wannan hadisin ya nuna cewa asali aikin ladanci a musulunci aiki ne na tabarru'i, saboda Allah ake. Sannan wannan hadisi ya nuna cewa wato baya halatta mutum ya zo a yi ciniki da shi akan maganar ladanci, yana ce kaza za a biya ni, a'a, yana ce musu murya ta fa irin ta kaza ne, gaskiya ni ba zan yarda da wannan. Ko kuma ya ji ba shi bai ce to gaskiya ban da sallar asuba. A'a, ba maganar ciniki a harkar karantar da addini da kuma yin aiki na addini. Qul la as'alukum alaihi ajra. Sa'annan kuma wannan hadisi yana nuna mana cewa yana da kyau a samu sa bakin liman a wurin zaɓen ladan. Shi yasa Annabi ya ce masa wattakhid mu'adhdhinan. Shi yasa wasu malamai suka ce liman ma shi ya kamata ya zaɓi waye ladanin da yake so, amma ba lalle ba ne, ana iya samun wasu su shiga ɗan kwamiti da sauran masu ba da shawara, amma ya zama akwai fahimta tsakanin liman da ladan. In babu fahimta tsakanin su za a samu matsala ba. Liman ya zo ya ce a tayar, ladan ya ce ba za a tayar ba, lokaci bai yi ba, kuma ku rasa yadda za ku yi da su. Yawwa, ko ladan Liman yana hango shi ya fara alwala, sai tashi ta da iqama, ce tafaddal. Kuma ka san mutane dama suna ganin za a ka dama sauri suke, sai a jawo rigima a masallacin. Shi yasa a samu fahimta mai kyau tsakanin liman da na'ibi, liman da ladan. In ka sa aka samu matsala tsakanin liman da na'ibi, to za a samu matsala a masallacinka. In aka samu matsala tsakanin liman da ladan, za a iya samu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wattaqi mu'adhdhina la ya'khudhu ala adanihi ajra. Malamai sun tattauna al'amura da suka shafi addini, ya halatta a ba da wani abu kuma a karɓa. Ya ce la ya'khudhu ala adanihi ajra. Shin ko sadaka ko kyauta aka bashi bai halatta ya karɓa ba? Yana ladan ko yana liman, ballantana malamin islamiya, ballantana mai wa'azi. Shine malamai suka ce dukkan harka ta addini asalinta la yuqadu alaiha ajr, ba a karɓar lada a kai, lada irin ta aikin ƙodago. Dukkansu kar mutum ya zama sana'arsa wadda da ita zai iya cewa wannan ita ce sana'ata, ya zama harka ce ta maganar addini. Harkar addini asalin ta lada a wurin Allah yake. Don haka ne idan mutum za a naɗa shi liman, kuma akwai albashin da za su biya wa liman. Idan za a naɗa shi ladan, kuma akwai albashin da aka ware wa ladan. Zai yi koyarwar haddar Ƙur'ani ko ta Islamiyya, akwai albashin da ake biya. Ko zai wa'azi da karantarwa, kuma akwai albashin da ake biya. To zama manufarsa ba wannan abun ba ne, shi saboda Allah zai yi wannan abun, sai zama idan an bashi mukafa'a ce, amma ya zama yana da sana'a. Kuna fahimta? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shine shugaban masu wa'azi ba? Me sana'arsa? Wa'azi ne sana'arsa? Ba shi ba ne sana'ar cin abincinsa. Amma idan aka bashi kyauta, yana matsayinsa akan kujerarsa, yana karɓa ko baya karɓa? Yana karɓa. Wannan kyautar da aka bashi, ana bashi don shi sunansa ne ko don shi Rasulullahi? Don shi Rasulullahi ne suke bashi kyauta ai, saboda matsayinsa ne. Shi ba zai ci sadaka ba, amma zai iya cin kyauta. Amma ba don wannan yake yi ba. Idan aka bashi fa biha wa ni'mat, idan ba a bashi ba, ba zai sa ya rage lokaci ko ya ƙara ba. An gane? Ko an zauna ce duk watse, ba za a yi karatun ba, yana ɓaɓɓata, a ce me ya faru, ce ba za a faɗa ba. An gane? To amma kuma yana da kyau, malamai suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u, wanda ya muku mai kyau kuma ku masa mai kyau. Duk wanda ya zo kiran sallah ya ɗauke muku wani nauyi ne da ta yiwu a kanka yake. A daidai lokacin da ka je kana sana'arka kana neman kuɗi, shi ma inda wurin ya zo da ya samu wannan kuɗin ko ma fiye da naka, sai ya bari sai ya zo yana tare maka wani abu na addini. To kai kuma ɗiba daga wannan abun da shi ya sadaukar da lokacinsa saboda ya tare muku wani abu na addini, sai ka je ka bashi. Yana muku limanci, yana muku ladanci, yana karantar muku da 'ya'ya, yana karantar muku da yara. Duk wannan abun yana da buƙatar mukafa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya abun kirki ku saka masa. Akwai abun kirkin da ya wuce mutum ya maka harkar addini, yana nema ya rage maka ɗawainiya akan yadda zaka samu lahira? To wannan yana da buƙatar ku kyautata masa. In kun kyautata masa za ku samu lada. Amma ba wajibi ne shi kuma ya tsaya akan dole sai an bashi, in ba a bashi ba kuma sai ya ɗaga jijiyar waya ko ya ce zai sauka akan kujerar marowata. A duk abun bai kai haka ba. An fahimta? Shi yasa malamai suka ce akwai bambanci tsakanin akhadtu li a'mal da kuma amiltu li akhudh. Akhadtu li a'mal da amiltu li akhudh. Akhadtu li a'mal shine na karɓa ne don ya ƙarfafa mun gwiwa in ƙara in ci gaba da aikatawa. Ashe mutane suna appreciating ina karantar musu da 'ya'ya. Ashe mutane suna jin daɗi ina musu kiran sallah. Ashe mutane suna jin daɗin limancin da nake yi. Sai aka baka abu kaza, aka baka sutura, aka baka abun hawa, aka baka gida, sai ka gode wa Allah, sai ka ƙara ƙaimi. Wannan mukafa'a ce. Amma idan kana yi ne don a biya ka, ba an biya ka ba ne don ka ƙara yi, dama don a biya ka kake, ta yanda za a iya yin yajin aiki idan baka yi ba, idan ba a baka ba, ko za ka iya tutsu ko ka riƙa makara haka kawai. An fahimta? To wannan shi kuma sai ya zama laifi ne, shine ya zama amiltu li aqu.
An gane bambancin? To wannan a taƙaice shine hadisin nan na Uthman ibn Abil As.